Fa wannan ita ce banner ɗin da ta ɓata Kiristoci rai sannan ta tayar da hankali a Najeriya a yau ɗin nan. Ita dai wannan banner ɗin an manne ta ne a babban masallacin da ke Lekki, wato Lekki Central Mosque. Inda take ɗauke da rubutun "Jesus Christ is not God, he is a prophet and messenger of God." Ma'ana Annabi Isa ba Allah ba ne ba, ma'aiki ne daga wajen Allah, ko kuma in ce ma'aikin Allah ne. Wanda duk wani musulmi da kake gani a faɗin duniya na taka yarda da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne ba, ba kuma ɗan Allah ba ne ba, ma'aikin Allah ne. Haka addinin musulunci ya koyar. Domin ba abin tambaya a nan shi me yasa aka sa ta a gaban masallaci, aka sa take kallon waje? Sannan kuma shin ya dace a saka ta a wannan waje? To hakan ne ya ce ku ce sosai a social media, musamman a pejin Twitter. Wasu na ganin da cewa Najeriya kowa yana da 'yancin addinin sa ya saka abin da ya ga dama inda ya ga dama. Wasu kuma suna ganin da cewa a'a, wani zai tayar da wata tsaniya kuma tashi hankali. Akwai da ra'ayikan mutane da dama akan wannan abun, amma a ƙarshe masallaci sun cire wannan sticker sannan sun zo sun ba da haƙuri. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
My name is Tunde Alabi. I'm a member of Lekki Muslim community, and I noticed that there is a banner that was pasted in front of our mosque, which was causing some kind of controversies. See, I'm sorry for any inconvenience that must have caused, but the banner has been removed. Thank you. So this date is 18th of December, and it's about 6 p.m.
Tambayan menene dalili ko in ce musabbabin da yasa aka saka wannan banner ɗin ba shine kowa yake yi. Me yasa ba sa ta cikin masallaci? Me yasa aka saka ta akan hanyar garin da an san da cewa akwai Kiristoci da yawa da suke wucewa? Shin saƙon ana so a tura Kiristoci ne ko kuma me amfanin saƙon? Domin duk wanda ya saka wannan banner ɗin ya san da cewa fa ga abin da addinin musulunci ya tanadar akan wannan topic ɗin ko akan wannan makalar, ga kuma abin da Kiristoci suke tunani akan wannan makala. Shin yana so Kiristoci su karanta saƙon ne ko kuma me yake so ya isar da wannan saƙon nasa? Wasu Kiristocin kuwa suna tambayar da cewa shin idan alal misali su Kiristoci suka saka wani abu makamancin haka da ya shafi addinin su, wanda kuma addinin musulunci bai hau daidai da shi ba, suka rubuta shi a gaban coci suka manna, musulmai za su ji daɗi? To dai akan haka ne aka dinga gwabza muhawara, kowa ya shiga ya fita, wannan ya ce ya dace, wannan ya ce bai dace ba, wannan ya ce ya dace, wannan ya ce bai dace ba. Amma fa duk da an cire, akwai har yanzu musulman da suke ganin da cewa bai kamata a cire abin Allah ko in ce saƙon da Allah ya faɗa ba. Domin ko wannan shine ita ce dokar da addinin musulunci ya tanadar, kuma ya zama wajibi a yaɗa dokar ko in ce a yaɗa addinin musulunci, kowa ya san me addinin musulunci yake ciki. Wannan kaɗan daga cikin ra'ayin mutane da suke cewa ya kamata mu haɗe kanmu, mu daina saka abubuwan da za su kawo tashin hankali a muhallin mu baki ɗaya. Babu wanda ya shawarci Allah aka haifo shi musulmi ko aka haife shi Kirista, kuma da yawa daga cikin ma mutane suna bin addini saboda mahaifansu suka taso suka tarar suna yin wannan addini. Wasu suna cewa wannan ai abin a yaba wannan masallacin da suka gano da cewa wannan abin zai tayar da tashin hankali kuma suka cire shi. Wala hayi halin da dai addu'a zan yi shine Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɗin kai da duk abin da zaman lafiya da kwanciyar hankali zai aiwatar a Najeriya. Duk wani abu zai kawo cece kuce, tashin hankali, faɗace-faɗace da duk abubuwa akasin haka, ya Allah kawo mana da shi. Sannan kuma kada ku manta kuma ku gaya mana ra'ayinku kuma abin da kuke tunani game da wannan banner ɗin da aka saka da kuma a cire ta ko kuma a batta, ko kuma mene ra'ayinku ku a tunanin ku kuke ganin ya fi dacewa kuma zai haifar da zaman lafiya. Mu haɗe a comment section, Allah samu dace. Abin tambaya a nan shin me ra'ayinku dangane da wannan banner da aka saka? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.